Jagoranci sai Kwankwaso, dan kishin ƙasa, mai san al'umma, mai kishin al'umma. Mu ba za mu yadda, ka gane? Ni kullum abin da nake gaya mutane su fahimci su gane, wannan gudun ceton rai ne, abin da ya kamata ne mu yi, wannan wajibin ne. Kaga lokacin da aka yi Gandujiya Kwankwasiya, kaga ko kuka rinka haɗa fitintunu yan jaridu, kuna zuga Ganduje an yi aiki, an yi aika aika. To kuma kaga shi Ganduje shi ne ya aika aikansa, mutumin da ka rinka yanke makabartu, ka rinka yanke hanyoyi, ka rinka yanke masallatai, kana zuwa kana cewa wai Ka'aba ma tana da shago. Kaji Ganduje ya ɗebi kayan mutane. Kai, ikon Allah! Na ce da Ganduje da abu ba zuwa Ka'aba da kayi sharrin da ka ga dama, amma da ishe wallahi yanzu ko wallahi yau sati na 3 da dawowa, wallahi rushe shaguna ake yi, ana shigar da shi masallaci. Amma Ganduje saboda bakirci, ya san Ganduje shi fa 500 fa, wallahi ₦500 Ganduje wallahi ganin ta yake a kuɗi har yanzu.
To na goda baka ga shago ba ne misali.
To amma Shamsu, kaji, kafin yi wannan zuwan sai da kai sati 2 da dawowa sannan na tafi. Kaga yanzu satin ka 5 da dawowa, ni kuma sati na 3 da dawowa. Mun je mun gani, mun ga abin da ake yi. Duk duniya ba gine-gine na kasaita na alfarma irin Ka'aba da kuma shabbakin Annabi Muhammadu. Ka gani, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu ne. Na je duk na gani. Kuma sarkin Makka ma da na je lokacin Allah ya karɓi rayuwar 'yan majalisunmu, sarkin Makka ya sa aka buga min waya, ya ce ya ji wani tsohon gwamnan ku a Kano yana cewa an wa Ka'aba shago. Na ji a rabu da shi da ɗaukar gila ne. Sarkin Makka sai da ya tuntsuro ya gayyace da shan shayi, ya tuntsuro irin ka dariya. Ka san na iya larabci fa, muke ta larabci da shi.
Amma ya yi mutu ne ko na goda.
To ko da ina ne ba dai, inda ya ji abin da na faɗa, na ji abin da ya faɗa, ba shi kenan ba.
To na goda, nan Kano fa an ci Abba yayi ribas, yayi kwana.
Ya je ina?
Ya ta jam'iyyar APC.
Wacce kwanar?
APC.
Kwanar shiga APC? Ai APC muna ciki. Eh, Najeriya sai Tinubu, Kano sai Abba. Jagoranci sai Kwankwaso, dan kishin ƙasa, mai san al'umma, mai kishin al'umma. Mu ba za mu yadda, ka gane? Ni kullum abin da nake gaya mutane su fahimci su gane, wannan gudun ceton rai ne, abin da ya kamata ne mu yi, wannan wajibin ne. Domin shi shugaba idan yana ganin irin ɗauko abubuwa da ake ana so a hallakar da rayukan al'umma, kada ji fa 'yan Ganduje abin da suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya ranar zaɓe, kada Allah ya kiyaye. To Abba ɗai mutane ne, imani, tsoron Allah, kishi, san talakawa. Ba yadda za a yi yana ji yana gani mutane su rinka cewa za a kashe mutane. Ai APC saba wa Allah muka neman shiga. Kai ni ne ma duk Ganduje gani mata ne.
An ce ba ko rasa takara idan har za ku shiga, za a primary election.
Ya ka ji.
Zaɓen fidda gwani.
Alasan Ado dai ya gama magana, ya ce Tinubu ya ɗuɗɗura ashar, ya ce Ollo Sheburuku Obajo Maduro yo Oboye kago Malagado, duka ya faɗa. Ya ce wallahi duk wanda ya je ya kuskure ya ba da katin jam'iyya, wallahi ya ce in dawo ke wano ke wado zubu. Ya fa yi a shari'a, ya ce wallahi in aka ba da katin jam'iyya, wallahi sai ya ragargaji mutum. To ai ba ni na faɗa ba, Alasan Ado ne faɗa. Ya ce sai an madai ya fara